A halin yanzu ne muke samun labarai game da harkokin Nijar tsakaninsu da su da tsohon shugaban ƙasa dangane da yanayin yadda suke tattaunawa game da yadda za a sake shi. Shi ne muke samu daga cewar labaran namu daga majiya mai ƙarfi dangane da yanayin yadda muke jin maganar game da yanayin yadda za a saki tsohon shugaban ƙasa. Sun ce za su saki tsohon shugaban ƙasa, amma tare da cewar haɗin gwiwar cewar sun samu goyon baya kamar yadda suke buƙata dangane da kowane shugaba na ƙasarsa. Tare da jan kunne a kan cewar babu wani abu ko wata tarzoma da za ta taso bayan haka. Idan sun sake shi a halin yanzu, sun ce da ba za su iya sakinsa ba sai yayin da za su fara sakin matansa, saboda mai laifi daban, wanda ake hukuntawa daban. Yayin da suke neman ƙoƙarin cewar lallai sai sun tursasa tsohon shugaban ƙasa a kan cewar lallai ya bar gidan, ya bar iyalansa, yayin da shi kuma yana tsare, yake nuna musu cewar lallai shi bai amince ba. Idan za su sake su, kawai su sake su gaba ɗaya. To shi ne mu kuma wadda suka ce da sun ɗauki Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, a halin yanzu shi ne suke fuskantar kamar cewar yanzu abubuwan ya sauya dangane da Najeriya, tsakanin Najeriya da Nijar da bambanci. Shi ne bambancin da suke gaya mana cewar a da sun ɗauke ta uwa, komai ya fito guda ɗaya ne, duk inda ina ka je gidan kamar ɗan Jumma ne da ɗan Jummai. Yayin da kuma sai yake cewa tsohon shugaban ƙasarmu na Najeriya sai yake gaya musu cewar yanzu ma hakan take. Ai babu abin da ya bambanta sakamakon yanzu tarzomar da aka samu ta baya game da yadda suka tsare tsohon shugaban ƙasarsu, game da cewar yadda aka samu juyin mulki. Sun yi shi ne, su kuma suna cewa sun yi shi ne saboda ci gaban ƙasarsu. Yayin da kowa yake nema ya rufa wa kansa, ya rufa wa gidansa asiri. Tunda ka san Hausawa suka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, a bakin azantawar da suka yi da shugaban ƙasar Nijar. Yake gaya musu cewar komai shi saboda sun ga yanayin yadda shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Nijar, shi Muhammadu Issoufou, yake tafikar da yanayin mulkin nasu ba tare da tsarukan da suka tsara ba. Yanayin nasu tsarin da bambanci da irin nashi. Shi ne yanzu kuma a halin yanzu shugabannin ƙasar suna cewa shi kenan komai ya riga ya wuce, ana fatan komai zaman lafiya, tunda shi dai abin da zai faru ya riga da ya faru. Kuma dangane da waccan ƙasar Ukraine da take musu kamar jan kunne game da cewar lallai su fa kamar komai ba ya wuce ba ne ba. Kuma murna da suke yi da ƙarin ƙarfin gwiwa cewar na korar Faransa da suka yi daga ƙasarsu. Yanzu suna farin ciki da ƙarfin gwiwa da cewar sun bar ƙasar Faransa tana musu raino. Yanzu a halin yanzu shine suke tattaunawa da shugaban ƙasar Mali game da yanayin yadda harkokin ƙasarsu yake so su samu su haɓaka kasuwanci, su zauna da ƙafafuwansu. Shi ne yanayin yadda suke tattaunawa akan cewar komai ƙarfin gwiwa suke nema a tattare da duk wani shugaban ƙasa da yake shugabantar ƙasarsa. Suna fata da ya ba su haɗin kai daidai mizanin yadda ya kamata ake nema a duk wajen wani shugaba. Shi ne suke tattaunawa akan cewar duk wani shugaban ƙasar da yake nema ya ba su tangarɗa, za su iya cire tafiyar tare da shi. Yayin da kamar yadda suke nema su ce sun fita da Najeriya saboda sun ga yanayin yadda Najeriya ta fita daga kansu game da yadda suka yanke wa Nijar wuta dangane da samun rikicin da aka yi na fannin ECOWAS. Shi ne yake cewa a halin yanzu su da Najeriya suke nema da Najeriya ta ba su haɗin gwiwa dangane da yanayin ci gaban ƙasarsu. Saboda su sun yi wannan abun ne ba don tashin hankali ba, sai don ci gaban ƙasarsu. Halin yanzu shi ne yake gaya wa cewar shugaban ƙasar Najeriya cewar kar ya samu damuwa game da wutar NEPA da suka yanke. A halin yanzu su ma suna nan tare da wannan tafkin nasu wanda suka ce yanzu haka insha Allahu sun kusa kammala shi, nan da ba da jimawa ba kaɗan insha Allahu wuta za ta wadatar musu. Shi ne yake gaya musu cewar to babu matsala insha Allahu, amma za a mayar musu da wutarsu kafin su haɗa wancan tafki, saboda yanayin yadda Najeriya suke buƙata tare da Najeriya tare da Nijar, yadda suke cewa ba tare da cewar sun san me yake faruwa ba, sun juya wa Nijar baya. A halin yanzu shi ne shugaban ƙasar Nijar yake cewa shi dama bai taɓa tsammani daga Najeriya ba. Shi da ya ɗauki Najeriya ai duk abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya. Kuma sai da matsala ta samu sai suka samu juyin baya.
A halin da suka yi juyin mulki kenan. Ƙasar da ta fi ba su ciwon kai kamar Najeriya, saboda duk kowace ƙasa ta daɗe da janye bakinta ta yi shiru, yayin da kuma Najeriya ita ce ta zamo uwa wadda kuma take kasancewa ita ce mai ƙalubalantar mutanen cikin Nijar game da cewar yadda bata san abubuwan da suke tafikarwa a halin yanzu ba. Shi ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake gaya musu cewar yanzu za a mayar musu da wutarsu. Shi ne shugaban ƙasar Nijar yake cewa a'a, su fa kamar sun gode saboda su tasun ma ta kusa kammala, saboda yanayin yadda suke gaya wa cewar shugaban ƙasar Najeriya cewar kamar su fa sun haƙura da duk wani abu na Najeriya. Amma dai harkoki dai za a ci gaba da yin su kamar yadda aka saba. Amma kamar bodan Najeriya da Nijar da bambanci, kamar dai kowa ya tsaya ya yi ikon ƙasarsa, kowa ba ruwan kowa da tsakanin ƙasa da ƙasar wani, yayin da suke gaya kenan.